Hi guys, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Yau zan nuna muku yadda zaka je ka maida story ɗinka na kan Snapchat ya koma public. Amfanin maida shi ya koma kan public shine idan har kai mai yawan amfani da Snapchat ne, kana ɗora story akai-akai, to Snapchat za su dinga tura wannan story ɗin naka ya dinga zuwa har zuwa gun mutanen da ba su da contacts ɗinka akan Snapchat. Ta wannan hanyar kai ma za ka yi making new friends, ka zama celeb, mutane da yawa su san ka a wannan application ɗin na Snapchat. Face sai ka taɓa wajen icon ɗin can, shine wajen profile ɗinka. In ka taɓa shi ga profile, sai ka taɓa ga alamun setting nan daga nan wajen inda nake nuna muku da arrow. In ka taɓa wajen setting, sai kai ƙasa kaɗan, za ku ga gashi nan "View my story", sai ka taɓa shi. In ka shiga, za ku ga nawa yana kan friends only, wanda na bashi dama kenan iya abokanai na ne kawai wanda suka yi min sending friend request kuma na karɓa, da kuma wanda in tura musu friend request suka karɓa, iya su kaɗai ne za su dinga view wannan story ɗin na idan na ɗora a Snapchat. Wanda haka yana nufin kenan ba zai tafi worldwide ba, kowa ne zai dinga gani ba. Amma idan na canza shi haka ya koma kan everyone, haka yana nufin in dai har mutum yana yawan Snapchat, sannan ni ma kuma ina yawan ɗora story akan Snapchat, so za su dinga tura masa story na a matsayin recommendation, wanda ta haka za ka dinga samun views da yawa akan Snapchat, sannan kuma za ka yi making new friends akan wannan application ɗin na Snapchat. So kana saitawa kawai haka ba tare da ka danna kowane guba, sai kai back akan wayanka. Kana yin back, shikenan, za ku ga daga nan ya riga da ya hau, gashi nan akan everyone.